Jiha gabaki ɗaya wanda suke kula da ainihin cutar haƙori da na dashi da kuma kula da shi. To yau rana ce ta kula da lafiyar haƙora ta duniya gabaki ɗaya. To mun yi tunanin cewa mu zo nan gabaki ɗaya mu nuna muku yadda ya kamata ku yi aiki da kula da haƙoran naku da dashi gabaki ɗaya. Saboda haka, kamar yadda muke so gane, sai ku natsu, ku bi a hankali, saboda muna takama da ku mata. Insha Allah yanzu za a samu wanda su ƙara kasantawa ɗaya bayan ɗaya. Sannan kuma kowa na da lokaci, kuma na da izini, yana da yadda zai tambaya abin da ya shige duhu, mutum ya tambaya, za a warware mutum shi. Saboda abin da muke so kula da shi shine, shi baki ya fi komi aiki a cikin jiki kai tsaye. In magani za ka sha ma, ta baki ake sha. Idan wani abu za a ci, ko mun daɗin shi, ta baki ne. Idan wani abu za ka ci, ko mun daɗin shi, ta baki ne ko? Sai da yana ga ganiya da yawa. In ba kula da shi ba, to akwai matsaloli za su iya ta dalilin bakin kwasu shiga cikin jiki, musamman dauɗa. Kun gane ko? Sannan kuma shi kan shi haƙorin ya samu matsala, yana iya kumbura, ya samu matsalar jiki gaba ɗaya. Saboda haka akwai wanda za su gaba da bayani, wanda za su bi ɗaya bayan ɗaya a kan yadda abin zai kowa amfani.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Dr. Aliyu Umar Ɗan Turawa daga nan asibitin koyarwa ta cikin jihar Katsina, a cikin department ɗin Dental and Maxillofacial Surgery. A duk shekara 20 ga wata na March a duniya ana wannan celebrating na ranar baki ko kuma ranar haƙoran duniya. Abin da nake so in faɗa ma al'umma shine, ko kuma in ɗan maku tsokaci a kan shi shine, ba kowa bane ya san ma menene amfanin bakin ɗan adam. Muna tunanin cewa baki an yi shi ne domin a yi magana, baki an yi shi ne domin a ci abinci. Eh, wannan abubuwan suna ɗaya daga cikin abubuwan da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi ma bakin ɗan adam. Amma shi kan shi bakin akwai wasu abubuwa da ake mai domin a kare shi daga kamuwa daga cututtuka kala-kala. Ba kuma kowa bane ya san cewa haƙori yana iya sa mutum ya mutu. Wannan ƙwayoyin halittar da ke shiga cikin baki su kawo kogon haƙori ba za su zo su samu abinci a wurin ba. Amma idan ka kwanta bacci ba ka wanke bakinka ba, wannan ƙwayoyin halitta za su zo su yi fati a cikin bakinka, su yi kashi. Wannan kashin za su fitar da wani sinadari, wanda wannan sinadarin shi ne ke kawo kogon haƙori a cikin bakin ɗan adam. So a shawarce shi ne ka wanke bakinka kafin ka kwanta bacci. Da safe idan ka tashi za ka ji bakinka ya zama daidai kamar na kowa. Shi kan shi bakin ma zai gaya ma cewa wane ba sai ka wanke da safe ba, saboda za ka ji shi lafiya. Wannan shi ne amfanin wanke baki kafin ka kwanta bacci. Idan har za ka amfani da shi, akwai mai cewa ina son brush mai ƙarfi, akwai mai cewa ina son brush mara ƙarfi. Mu abin da ya kamata a ce ku yi amfani da shi ko mu yi amfani da shi shine akwai brush na tsaka-tsakiya. Brush mai ƙarfi shine wanda muke wanke haƙora ba na mutane ba, kamar irin wannan model muna wanke su, ko kuma irin haƙoran nan da ake sa mutane na roba, shine muke amfani da shi mu wanke wa'annan abubuwa. Brush mai laushi kana iya amfani da shi idan kana da matsala ta dasashi kuma ka tabbata baka da matsala ta haƙoranka ko ta dasashi. Sannan minti nawa ya kamata a ce mu wanke bakinmu? Muna da al'ada cewa da ka shiga toilet, zan tafi office, zan tafi lectures, da na shiga na sa man wanke baki saman brush, kirkir kirkir, minti 1, sakan 30. Ba haka ake ba. Aƙalla, aƙalla wa'anda suka ƙirƙiro wanke baki suka ce kai minti 5 kana wanke bakinka. Aƙalla minti 5 kana wanke baki. Wannan minti 5 ɗin da za ka yi kana wanke baki shi zai baka damar da za ka cire dukkan wani datti da ya laƙale a cikin bakinka. Amma ka shiga ka wanke baki, wasu ma a tunaninsu kawai gaban haƙora ake wankewa. A'a, gaban haƙori ba ma matsala gare ba. Wanda nan a bayan na gama magana akwai wanda zai nuna muku hanyoyin da ya kamata a ce a bi domin a wanke baki.
Sai ka dawo gefe guda. Kuna gani? Haƙoran ƙasa za ka shara sama ne. Kuna gani ko? Ba haka ba. Eh? Sai ina, sai cikin nan.
Kuna kallo? Kuna kallo? So nawa? So takwas. Sai ka matsa so takwas. Haka. Za ku ga brush ɗin yana wanke haƙora biyu zuwa uku. Sai ka dawo nan gefen shi ma har ƙarshe. Saura ina? Saura mataunanka su ma ka yi so takwas. Nan ma so takwas. Mun gama da haƙoran ƙasa ko? To sama su ma sai ka share ƙasa. Kuna kallo? So nawa? Sai ka matsa. Segment by segment up to the last tooth. Kuna kallo ko? Kuna kallo? Sai ciki. Kuna gani?
Dental ana checking haƙoran mutane akalla bayan wata 6. Ku huta lafiya. Allah ya taimaka.
Yeah, you do some of that. Basu brush.